Wai kuna labarin cewa a yanzu ba wai maganar nukiliyan Jamhuriyar Musulunci ake ba? Yanzu ga baki ɗaya Jamhuriyar Musulunci ta fito da wani topic wanda ga baki ɗaya yanzu a kansa ake tattaunawa. Yanzu maganar mallakan nukiliyan Iran ma ajiye shi gefe. Yanzu a cikin 'yan kwanakin nan Jamhuriyar Musulunci ta fitar da wani sabon satellite, wato tauraron ɗan adam, wanda a yanzu haka tana nan tana shirye-shiryen jefa sararin samaniya, wanda a kiyasin duniya da kuma tabbatarwa da aka yi cewa idan har Jamhuriyar Musulunci ta samu nasarar jefa wannan tauraron ɗan adam ɗin, to za ta iya amfani da makaman da suke cikin ƙasashen makiya kuma ta tayar da su ba tare da sun sani ba. Matsalar tauraron ɗan adam ɗin nan, wanda a yanzu Trump baya ma maganar, ƙoƙari ma yake gaba ɗaya a jingine maganar nukiliya gabaki ɗaya, duk wata yarjejeniya a jingine, a dakatar da jefa wannan tauraron ɗan adam. Wannan tauraron ɗan adam dai na farko sunan shi Rat 1, kuma sannan Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa akwai Rat 2, akwai Rat 3, akwai Rat 4, amma yanzu ne ta ɗauko Rat 1 ɗin nan. Kuma Rat 1 ɗin nan illarsa fa bai kai Rat 2 ba, bai kai kuma Rat 3 ba. Illarsa shi shi kadai an tabbatar da cewa idan Jamhuriyar Musulunci ta harba ya sararin samaniya, to duk wani abu zai daina bata wahala. Idan shirye-shiryen kai mata hari kuke yi ma, za ta gani in har ƙasar ta za a harba. Sannan kuma duk wani abin kariya da wani mugun makami da kuka yi yunkurin kare sararin samaniyan ku, ko kuma wasu makamai da kuka ajiye a cikin ƙasar ku, duk inda yake, na biyu za ta kalle shi. Na uku kuma sannan za ta iya ɗaukan duk wasu ma'amala na wayoyinku, wato bayanan sirrinku, duk abin da ƙasa, duk wani abin take buƙata na ƙasa, ba sai ta tura wani hukumar CIA ba, ko kuma Mossad, ko kuma NCID, ko kuma masu, ba sai ta yi wannan ba. Ana tunanin cewa Jamhuriyar Musulunci idan ta harba wannan tauraron ɗan adam ɗin, wannan 'yan cyber attack ɗin nata, masu leƙen asirin ɗin nan, su ma kansu aikinsu ya riga ya ƙare. Yanzu ne wannan tauraron ɗan adam ɗin shi zai bada dama duk wani fanni da take buƙata ta yi amfani da shi a duk ƙasar da take so a doron duniyar nan, to za ta yi amfani da shi. Sannan kuma zai iya ɗaukan target ɗin wajen makaman ƙasa, ko da wajen nukiliya ne. Sannan zai iya target ɗin duk wani makamin sararin samaniya wanda kuke tunanin cewa zai kare muku sararin samaniyan ku, ko kuma zai kare muku wani hare-hare. Za ta iya harba makami daga shi, za ta iya target ɗin shi ta tayar da shi. Sannan kuma duk inda sojojinku suke, duk wani bare-bare ɗinku da jiragen ku da wasu abin da kuke ji da shi, ko na dukiya ko na rayuwa, to wannan tauraron ɗan adam ɗin zai ba da dama a gan shi, kuma za a kai masa hari, zai ba da dama a kai hari ba tare da wani abu ya kare sa ba. Saboda shi na farko ba a sararin samaniyar duniya yake ba, a sararin samaniyar su can yake na tauraron ɗan adam. Sannan duk abin da aka yi targeting ɗinsa zai iya ba da dama a haru wannan abin ba tare da ku kun san da cewa an hare shi ba. To yanzu ba mai maganar nukiliya ake ba, yanzu maganar nukiliya an ajiye ta, maganar wannan ɗan tauraron ɗan adam ɗin ake. Kuma Jamhuriyar Musulunci ta sha alwashin cewa sai ta harba shi. To a yanzu a wancan wanda ta harba nata ɗin ma take samun nasara a tattare da su, sun rasa yadda za su yi da ita, barantana kuma ta harba wa'annan wanda a yanzu an rasa gane duk wasu bayanan sirri, an rasa gane komai a kanta. Ita kuma tana target ɗin abubuwa, tana samun nasara, amma bai isa ba, za ta yi amfani da wannan. Sannan kuma wajen ɗaukan fotuna da bidiyo, ba magana ƙarya, ba wani magana a kawo kabda a nan yake. A lokacin da aka yi abu, a lokacin za ta ɗauki abu, a lokacin da kuke yunkurin abu, a lokacin za ta ɗauki bayanan abun, kuma za ta tarwatso, za ta wato dai shi wannan katanga ne, kuma makami ne, kuma ido ne ga Jamhuriyar Musulunci, idan da ya fi kowane ido. Kuma a yanzu magana da ke muku, za ta harba yi tsakanin yau da gobe da jibi, za ta harba wannan abun. To yanzu ga baki ɗaya an ajiye komi ana maganarsa. Kullum canja musu tunani suke yi. A dai lokacin da suka tsara wani farmaki a Jamhuriyar Musulunci, idan ta fito musu da abu ɗaya, ga baki ɗaya kuma sai abin ya rikitar da su, ya lalata nasu, ya dabbartar da nasu. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Sun rantse da Allah sai sun harba shi, kuma babu abin da zai hana su harba shi, saboda yanzu sun fuskanci cewa duk wasu masoyin sun koma makiyan su, su kaɗai ne. Dole ne su ɗauki hanyar da za su kare kansu, su kare addinin su, kuma su kare ƙasarsu, kuma sannan su kare 'yan ƙasarsu, saboda makiya da munafukai da suka zagaye su suke neman tankwarar da su. Ba su zage ka ba, ba su ce ka ba su tare maka ba, ba su mamaye ka ba, amma yau su ake so a karya. To za su iya komai domin kare kansu da ƙasarsu da komai. Saboda haka Allah ya ɗaukaka jamhuriyar.
Jama'a, akwai wani tsarin shugabanci wanda duniya babu ƙasar take da shi sai Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda sakamakon hakan babu wata ƙasa ta isa ta defeating ɗin Iran sai dai wani ikon Allah. Amma sakamakon rashin sanin wannan tsari, mutane da yawa na ganin cewa dan an kashe wasu jagorori ko shugabanni, kamar an gurgunta tsarin mulkin Jamhuriyar Musulunci ne. Ga inda tsarin yake. Jama'a, a Jamhuriyar Musulunci akwai majalisa ta malamai.
Wanda su suke yin dokoki, suke duba fatoyi ta yadda za a yi al'amuran yau da kullum domin kare dokokin addini. Akwai kuma 'yan ɓangaren siyasa wanda suke duba tsarin demokuraɗiyya da tsarin zamani da kuma diplomasiya ta ƙasashe da kuma walwalar al'umma ta yanda za a dama da Jamhuriyar Musulunci ta kowane fanni. Kuma akwai ɓangaren soji, wanda ɓangaren sojojin nan akwai sojojin ƙasa suna nan daban, kuma akwai sojojin sa kai, akwai kuma sojojin juyin juya halin musulunci wanda su kawai addini suke aiki, duk wanda ya taɓa musulunci su za su fita su kare shi. Kuma akwai dakarun Basij, akwai Sabirin, akwai Khatamul Anbiya, akwai ɓangaren sojoji kala-kala da dakaru. Kuma kaso 75 na matasan ƙasar dukkan su an musu training na soja, sun zama 'yan volunteer. Kai malami ne, kai ɗan kasuwa ne, kai likita ne, kai injiniya ne, amma kana training ɗin soja ta yadda in an zo za a far muku, kai ma kawai kaki za ka saka ji a baka umarni. Jamhuriyar Musulunci kowace state tana cin gashin kanta, ta yanda a misali in ka zo Abuja ka ce ka yi juyin mulki ga shugabawa ne, to iya shi kaiwa. In ka je local government ɗinsa ma na cikin Abujan, duk suna nan da dakarun su, ba su bi ka ba. Balle kuma ka tsallaka Jigawa, Niger, Kogi, Lagos, ina suna nan kowa da mutanensa, budget ɗinsu daban, ba zai su daga Abuja ke fita ba. An musu tsarin da su a jihar suke samun kuɗin su na shiga, suke samun grant ɗinsu da komai da komai. An musu tsarin da sojojinsu da miza miza ɗinsu da dukkan wasu dakarunsu za su iya kare iya wannan jihar tasu. An musu dukkan tsarin da ko babu ƙasar gaba ɗaya, su ma ƙasa ce mai zaman kansu. Haka kuma kowace jiha take a Jamhuriyar Musulunci. La ilaha illallah. To jama'a, ta yaya zaka iya defeating ɗin wannan ƙasar? Ta yaya? Ta ina? Dan ka kashe wancan, ka kashe wancan, ka kashe wancan, sauran suna nan a dagargansu. Amma wani dalilin da ya sa kuga Jamhuriyar Musulunci ba ta yin ƙawance da kowace ƙasa.
Saboda haka ba za a ji ahlus sunna ya abin da ba daidai ba sai a ce, a to ai tunda ahlus sunna ne, to ai wannan cin mutuncin ahlus sunna ne, to ya za a ce kuma ahlus sunna na biɗa? A'a, ahlus sunna ma shine ake cewa yana biɗa. Wancan kantin ya riga ya zama ɗanta. Ai ahlus sunna za a ce ne kai biɗa, bari. Manzo Allah ya ji Umar yana kalma ta shirka. Umar ana tafiya, manzo Allah ya je yana cewa, na rantse da ubana. Manzo Allah ya ce, la tahlifu bi abaikum, man kana halifan falyahlif billah aw liyasmut. Hadisi ne sahihi, yana cikin Musnad da Sahihi Muslim. Ah, Umar ya yi shirka, an ce mai ba kyau. I ba kyau, tarifal ghalin. Umar ya zaƙe, na rantse da ubana. Duk wanda ka je haka guluwi ne, ka ce ka rantse da Allah mana, guluwi. Dan haka duk wanda ya guluwi, jama'a, sai an ce mishi wannan guluwi ne. Wantihalil mubtilin. To sa'an nan mabarnata daga cikin 'yan biɗa, Shi'a da Khawarij da 'yan ɗariƙu da Asha'ira da Maturidiyya da sauran duk waɗannan 'yan brothers da sauransu, waɗannan su ne almubtiluna, maɓarnata waɗanda sun yi damage a cikin addini. To duk abin da suka yi intihalin shi, suka kawo shi a matsayin nihila, a matsayin hanya, a matsayin tafarki